A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa, wannan shine darasi na shida. Mun yi darasi na biyar, yanzu za mu ɗauki na shida, shine lissafin solar panel. A 3.3 muka ce solar panel shi kuma ta ya za ka yi lissafi? Ka ce to, tunda mun samu load kaza, mun samu batir namu, mun samu inverter, to panel nawa za mu siya wanda zai cika wannan batir ɗin a yini? To shi kuma ga lissafinsa. Muka ce solar hours a Nigeria equal to 6 hour ake ɗauka kawai a yini. Don haka ma'ana kowane gari akwai yanayin yadda ranar su ɗin yake fita sai daɗe. To mu a Najeriya yawanci ana samun cikakken rana mai ƙarfi lokacin da solar yake bukata ɗin 6 hour, awa 6 cikakken rana. Domin misali in ka ce gari ya waye, lokacin da rana ya fita duka ranar zaka ga ba zafi. Daga ƙarfe 6, 7, 8, 9, sai 10 ta yi kuma rana zai fara normal karfi. To daga 10 za a ce 10, 11, 12, karfe 1, karfe 2, karfe 3, karfe 4 tana yi kuma ya yi sanyi. To don haka ake ɗaukan 6 hour ɗin. Wasu garin za a ce 4 hour da sauransu, wani 5. To a Najeriya muna da cikakken awa 6 hour. Sai muka ce mu kaddara muna da battery na tubular mai 12 volt 220 amp hour. Muna so mu san panel ɗin da zai cika shi a cikin wuni. To ga yadda za mu yi kamar haka. Tubular ne guda ɗaya 220, to panel nawa ne zai cika shi a wuni? Idan har ka iya lissafi kawai za ka faɗa, an baka iya ba wani zai ce a ordinary yadda aka sani za a ce panel biyu ake daura, a'a. Wani ya ce panel fudu, a'a. Ka yi lissafi. To ya lissafin yake? Panel equal to battery voltage times battery amp times 1.2 over 6. Wannan shine lissafinsa. Duk abin da ya baka shine kawai abin da zaka je ka nema din, panel da zaka je ka nema. Ga equal to yana daidai da ga yadda lissafin yake. Panel da muka faɗa, panel da ake bukata, sai muka ce yana daidai da 12 volt na batir din zaka ɗauko. Ka ce batir ɗinmu, bari mu ɗauko calculator. Yawa batir namu misali 12 volt. Kun ga batir ɗin tubular 12 volt. Idan 24 ne ka buga 24, yanzu 12 muke magana. Sai a ce times me? 220 amp, 220 amp. To sai a ce plus 1.2. 1.2 shine ƙara 20 cikin 100. Kamar yadda muka faɗa, shi batir zai baka 80 cikin 100 ne, sai ya rike 20. To mu kuma yanzu muna so ne mu cika shi full. To don haka ko da batir ya nuna maka full 100%, idan ka tashi discharge zai baka 80 ne ya rike 20. To mu kuma 100 muke so, don haka sai mu ƙara 100 a sama, a 20% kai a sama. Sai mu ce times 1.2, mun ƙara a 20 cikin 100 wanda batir zai rike din aka ƙara a sama. To in an yi haka sai mu ce over a raba shi akan 6 hour, awa 6 na rana da yake fita wajen mu, over 6. Kun gani? Sai ya ba mu menene? Sai ya ba mu 6. Sai ya ba mu menene? 6 equal to over 6 kai. Muka ce equal to, zai ba mu me? Ku duba rubutun nan, 528 watt, 528 watt. Duk abin da ya baka a nan din shine watt din da kake bukata. Yanzu batir naka na tubular mai voltage 12, kai times amp nasa 220, kai times 1.2, ma'ana ka ƙara 20 cikin 100, sai kai over 6, yanayin ranar da yake fita a wuni. Sai ya ce maka yana daidai da 528 watt. Ma'ana kana buƙatan panel mai watt 528 zai cika maka batir tubular guda ɗaya a cikin yini ɗaya. To a nan wajen sai ka ce alhamdulillah. Sai ka ce to, shin akwai panel guda ɗaya da zan samu mai 12 volt mai 500 watt? In akwai, shikenan, sai ka je ka samu guda ɗaya ka kawo. In babu fa, sai ka nemo panel mai 250 watt guda biyu, ko kuma mu ce 300 guda biyu, kaga zai bada 600. Don haka ba matsala. In babu fa, sai ka nemi panel mai 200 watt guda uku, kaga ya bada mai 600. In baka samu fa, sai ka nemi panel mai 150 watt guda hudu, kaga 600 ya wuce 528. Ma'ana kar ya gaza ga lissafin naka, ya wuce da wani abu shi yafi. Idan baka samu ba, sai ka samu panel mai 100 watt misali guda nawa? Guda shida. Sai ka haɗa in parallel, kaga sun baka wannan watt ɗin. To amma kullum an fi so ka samu panel ɗin Da ka haɗa da yawa in parallel, gwara ya zama kaɗan, guda biyu ko guda hudu ko ƙwaya ɗaya. Karka da yawa in parallel ɗin, saboda za ka samu loss. To kaga wannan shine lissafin panel ɗin da ake bukata, shine yake daidai da battery voltage times battery amp times 1.2 over 6. Duk rubutun da ka ga ya baka shine watt ɗin panel ɗin da kake bukata. Sai ka ce to yanzu a lissafin mu muna bukatan watt 528. To sai ka je ka nemi panel ɗin da zaka ko ƙwaya ɗaya ko kuma da yawa in parallel wanda zai bada wannan watt ɗin, kawai sai ka zo ka sa. To amma lokacin da zaka sa wannan panel ɗin, ka tabbatar ka auna. Ana samun matsala wata ran, musamman irin masu sayan panel na Katino. Kawai aka je aka ɗiba maka panel aka baka, a cikin panel ɗin aka samu ɗaya akwai matsala. Ana samun wannan matsala. Ko da zuwa group ina so in yi magana dai, ina cikin wani abu yi ba, kamar irin wanda baban gida ya kawo wannan, yana cewa batir ne ya yana nuna 11 point kaza. To ba mamaki a cikin cell ɗin akwai wanda yake da matsala wata wajen, wato external abin nan nashi, ma'ana a internal resistance in yayi yawa. To za ka ga lokacin da ake caji wannan batir ɗin, shi zai cika da wuri ko kuma zai ɗauki zafi. In ya ɗauki zafi, to shikenan, sai ba zai bari sauran batiran kuma su yi caji yadda ake so ba. Zai nuna ma kamar ya cika ko ya isa, sai tsaye, amma kuma bai cika ba. To shi ne amfanin auna internal resistance. Sannan kuma ko voltage din ba batir din akwai matsala, voltage din ba zai hau yadda ake so, ko kuma yana hawa, wutan yana kana cire shi zai sauka ya kasa sosai. Duk matsala ne na cell. Shi yasa duk lokacin da zaka haɗa cell in series, zaka haɗa wani pack naka na batir da yawa, ana bukata ka kula da abu uku: voltage da kuma amp din da kuma internal resistance. To kun ga wannan shine lissafin batir. In dai batir naka din yana da ƙarfi, mai kyau ne, panel naka kuma an auna duka, wannan open cycle voltage din zaka ɗauko mita ka auna, short circuit current zaka ɗauko ka auna, sai ka tabbatar ya baka abin. Domin wani panel din rubuta ake kusan da haka. Akwai panel da za a rubuta ma watt kaza, amma ba na gaske bane. Akwai wanda na gaske ne, amma an samu short, akwai matsala, baya bada abin da ake so. Aka zo kai tashan wahala. Don haka dole a matsayinka na mai girka sola ya zama kana da DC clamp meter da zaka iya auna wannan tun a ƙasa kafin ka ɗaura. Kana da multimeter ka da zaka kalli voltage. Ka san lissafin da ake ce masa Ohm's law, yadda zaka buga voltage da current ya baka watt, yadda zaka yi watt akan wannan ya baka kaza. In ka sani, to shikenan, baka da matsala. To sai muka ce don haka sai a nemi panel mai watt 528, amma ba a samun haka a kasuwa. Don haka sai a nemi 250 watt guda biyu, ko kuma 150 guda hudu, ko kuma 100 guda shida, domin cika wannan batir din a cikin wuni. To kun ga shikenan, an samu lissafi. Yanzu mun riga mun yi lissafin load din gidan mutum, mun zo mun yi lissafin batir da zai saya, mun zo mun yi lissafin inverter, mun yi lissafin panel. Shikenan, sai ka haɗa masa abinsa ya tafi, ba matsalan komai. Sai dai akwai wasu abin da ake so a faɗa ma, wasu tips, wasu dabaru da za ka yi. Wannan za a ce to in a lokacin sanyi ne, lissafi zai canza. Kaga rana ba a samun cikakken rana na awa 6. Idan lokacin damuna ne, ba a samun lissafi a cikakken rana awa 6. Don hakan mutum yana da kuɗi, sai ya ƙara ta ko ta kwana. Zai ce to ba mamaki ranar lokacin damuna ni kuma ba na so wuta na yanke, wata ran kuma za a wuni ba samu rana ba. Don haka kowane irin abu sai kai doubling nashi. Idan batir ɗaya ake bukata, sai batir biyu, ko da gobe ba samu wuta ba, yana da wutan gobe. Idan panel biyu ake bukata, sai panel fudu. Zai ce ko da gobe ba samu rana ba, na samu na abin nan. Idan kuma inverter shi bai da matsala. To wannan koyaushe sai ka lura da irin wannan. 3.4 me za mu yi magana? Muka ce a takarar dukkan lissafi, ma'ana a maimaita, a yi revision nashi. Kayan aiki, adadin da ake bukata. Solar panel muka ce sai ka nemi 600 watt, batirinka kuma 12 volt, 220 amp, LiFePO4 ko kuma tubular. Inverter ka kuma 800 watt ko kuma zuwa 1 kVA, pure sine wave kuma. Karka je ka ɗauko modify, ba zai iya daga wani abu ba. Charge controller kuma a nemo MPPT 40 amp 12 volt, saboda efficiency sa kamar yadda muka faɗa sama. To a 3.5 sai muka ce tips, ga wasu dabaru da ya kamata mutum ya inganta lissafi. In za ka yi lissafi, don inganta lissafi ga yadda ake. Na farko, ka ƙara 25 to 30% safety margin a ko'ina, ma'ana ana so ka ƙara masa wani hamish ɗin, wato wani tazara. Idan inverter ne, kamar yadda muka faɗa, ka ƙara 1.3 ya zama 30% ka ƙara. Idan batir ne, Ka ƙara 1.2 ko 1.3. Shine a nan kuma muka ce 20, idan 25 za ka ƙara, sai ka yi times 1.25. Idan 30 za ka ƙara, sai ka yi times 1.3. Idan 20 za ka ƙara, sai ka yi times 1.2. Mafi karanci dai ka ƙara 20% a ko'ina saboda safety, kariya. Abu na gaba, ka yi la'akari da lokacin damina, solar hours zai ragu kamar yadda yanzu muka faɗa. Mutum shi ya ce, "Na fi so dan Allah ka haɗa mun solar, amma na fi so a shekara ba zan rasa wuta ba, kullum wuta na normal." To sai ka tsaya ka yi tunani. Zai ce, "Ko nawa ni zan biya, amma na fi so dai a cikin shekara kan raina ya ɓaci." Sai ka yi masa lissafi har da lokacin damina. Idan damina ya yi, yana buƙatan wataran za a yi, yana buƙatan wutan kwana 2 saboda gobe rana bai fita ba, sai ka sa wannan a ciki, ka yi wannan lissafin. Abu na uku, haka lokacin sanyi ma. Abu na gaba, idan za ka saka freezer ko fridge, ka ƙara 300 watt to 600 watt a inverter da panel. Idan har za a yi amfani da fridge, in kai irin wannan lissafin kamar yadda muka faɗa, fridge yana jan wuta ko yana da compressor, to ka yi ƙoƙari ka ƙara masa 300 watt kawai na haka kawai akan abin nan naka, akan inverter ko akan panel. Idan muka ce panel ɗin yana buƙatan 3 abin nan 600 ne, to kamar yadda shi 1000 ko 1002, saboda me za a sa fridge. Idan abin nan naka ɗin, idan inverter ka ɗin ya kilo 1 ya isa 1 kVA, idan za a sa fridge ka sai 1.5. Wannan shi ma dabara ne ta yadda mutum ransa ba zai ɓaci ban ya haɗa solar. Abu na gaba, idan ka fi amfani da wuta da dare, batir ya fi muhimmanci. Sai ka tambayi mutum ya fi son wuta na dare ne, to batir za a ba muhimmanci. Misali a ce panel naka ɗin guda huɗu ne, idan da daddare za ka yi amfani, batir ɗin ya zama babba saboda duk wutan da ya zo zai dinga tara. Idan kai amfaninka da rana ne, kai baka buƙatar ma batir in rana ne kawai, ko kuma dare ɗin ɗan kaɗan ne, batir ko ya zama kaɗan, ba matsala. To mutum sai a dubi muhimmancin, shin dare ya fi damuwa ko rana? To wanda daddare ne a damu da menene? Batir. Idan rana ya fi amfani da shi kuma a damu da panel, panel su yawa. Shi yasa irin su borehole da sauransu zaka ga ake zuba panel da yawa saboda da rana ake amfani. To wannan duka dabaru ne ta yadda ka girka mutum solar ransa ba zai ɓace ba, kai ma haka ba za a kalli gazawanka ba. A 3.6 muka ce abubuwan da ke haifar da rashin aiki mai kyau. Solar za ka ga baya aiki mai kyau, rai yana ɓaci, yana kaza. Me yake kawo haka? A nan muka ce matsala, a nan muka ce dalili. Number one, batiri yana karewa da wuri. In ka ga batir ɗin mutum yana karewa da wuri, me ya faru? Yawan caji da sauke shi gaba ɗaya. Idan misali batir ɗin kana discharge nasa ya sauka gaba ɗaya, ana so musamman irin lead acid, in so samu ne, in kana da hali ya zaman kai discharge nashi zuwa rabi sai ka bar shi. Misali in amp 100 ne, in ka sha amp 50 sai ka bar 50 ɗin. Idan 200 ne, sai ka sha 100 sai ka bar 100. To batir zai daɗe baya mutuwa. Wannan ka'ida ne kenan, batir zai daɗe ba zai mutu ba. Amma idan kana ƙare shi har batir ɗin ya zama zero, in a inverter ne har ya zo ya kuka ya kashe kansa. Idan kana ɗaukan abu direct kuma a cikin batir, shi ma yana kashe batir. Misali irin gulob namu na DC ko wani abu, ba tare da ka ɗauki wutansa a jikin inverter ko charge controller ba, za mu zo mu ɗaura kan batir direct, to zai dinga jan batir ɗin ne har ya je 10 volt, 10 volt, 9 volt, 8, za ka ga abin yana aiki. To yana kashe batir a haka, ma'ana yana jiwa batir ciwo. Don haka idan ka ga batir naka yana zuƙewa da wuri, to kana discharge ɗin batir ɗin sosai ne. Sai ka kashe batir naka a cikin lokaci kaɗan. Sai ka ce batir ɗin ma sabo ne fa, kwanan nan na saya, amma kuma yana karewa da wuri. To don haka kar ka yadda ka yi discharge ɗin batir ya yi ƙasa da 50. Idan kuma ya yi ƙasa da, in ba za ka iya hakan ba saboda 50 ɗin za ka ce ya yi yawa, sai ka yi amfani da 70% sai ka bar 30. Alhamdulillah. Abu na gaba, inverter na yankewa. Sai ka ga ana aiki inverter zai fi ya yanke, an jima ya ƙara ɗaukewa. To hakan an fi so ka kashe gaba ɗaya ka bari, wataran zai iya kona kayan da kamfanin da yake ciki. To amma me yake kawo haka? An kasa kididdiga load ɗin daidai tun a lokacin lissafi. Mai girka sola bai yi lissafi daidai ba, sai a zo kana aiki sai ka ga inverter ka ya nuna danja, yana ɗaukewa, yana kaza, load ya fi ƙarfin shi kenan, yana buƙatar inverter ya zama babba. To shine amfani lissafi tun da farko. Panel baya ba da isasshen wuta. Zaka ga ga panel ɗin da yawa amma ba sa saukar da amp da yawa. Kullum lissafin ka bayan yadda ake so. Yanzu shekaran jiya ko jiya ne ma ake faɗa min, Wani yana da panel da yawa, ga batir kaza ya kaza, amma kuma wutan baya isansa, yana caji. Misali a ce azahar yana yi ko zuwa la'asar sai ya kunna janareto. To matsalan da ake samu, ba mamaki a cikin panel naka guda 10 da aka haɗa ma in series, akwai wanda ba kyau a ciki, akwai wanda yake kawo matsala, akwai wanda wutansa ba daidai ba, ko kuma akwai wanda wajensa akwai inuwa da sauransu, duk yana faruwa. To inda wanda yana da ilimin sola zai duba ɗaya bayan ɗaya ya gane shin duka suna ba da wuta daidai, shin ba sa cikin inuwa, shin kaza, shin kaza, sannan tukun za su yi ma aikin da ya dace. Wataran kuma panel ɗin akwai ƙura, in lokacin sanyi ne zaka ga kai ɗin akwai ƙura. To ƙura ɗin nan yana rage efficiency na panel, amp ɗin zai ƙasa. Don haka dole sai kana wanke shi sati 2 haka, ka dinga wanke panel naka. In sati 2 yayi, ka hau sama ka wanke su. In ba haka ba, wutan ka zai dinga raguwa. Sai muka ce wannan me yake kawo shi? Datti da inuwa ko rashin tsari. An tsara panel ɗin ba tsari, an zo an yi maka wani installing ɗin da bai dace ba, ko wayan da aka sa ma ba contact mai kyau, ko kuma wayan bai ishe sa ba, duk yana kawo irin wannan. To matsala na gaba, batiri baya caji da sauri. Zaka ga zai daɗe amma kuma bai yi full ba. Kamar yadda dai ɗazu na group yanda na faɗa, irin wannan ana samu batiri ya daɗe, ya wuce awannin da ya dace, bai yi full ba. To na farkon a solar ne, sai ka duba controller ɗin PWM ne, pulse width modulation. Shi yana rage wuta, yana zubarwa controller, ko kuma ƙarancin panel, ko kuma panel naka ɗin kaɗan ne. Don haka dole ka je ka duba. Idan abin kana amfani da wuta, cajin wuta ne, wata ran ba sani ba, irin masu e-bike da yawa suna complain ɗin nan. Sai ka ga ya ɗauki abin nan nashi, ya ɗauki cajinsa ya sa yana cajin kekensa. Ya kamata a can aka yi awa 3 ya yi full ko 4, amma sai ya yi awa 10, 15, 20 bai full ba. To in ka ɗauki abin nan naka ɗin ka duba, sai ka ga current ɗin kaɗan ne. Za ka ga yawanci abin da yake yaudaransu, voltage ɗin yana fita daidai. In ka sa volt meter sai ka dubi voltage ɗin normal, amma amp ɗin ba isasshe ba ne. Wata ran sai ka ga milli amp ne ɗan kaɗan yake zuwa, akwai matsalan da aka samu. To haka dole sai an magance. To wannan duka wato wani hanya ne na troubleshooting da zaka gano matsala. Sai muka ce kammalawa a wannan babin ko kuma a calculation ya a kammalawa. Sai muka ce lissafin solar system ba lalle ne ya rikitar ba, ma'ana babu wani abin rikici a ciki. Ko da kamar irin mu, kaga bokon nan ba wani iya shi muka yi ba, calculation din ma ba iya shi muka yi ba, amma dai wayannan abubuwa da irin basic basic ɗin nan da zai taimaka maka ta wajen aikinka, sai ka yi ƙoƙari ka iya. Ni yanzu kwata-kwata ba abin da ya haɗa da calculation, ba abin da ma na tsana a karatun boko kamar calculation, saboda ban iya ba. To amma duk abin da yake cikin field naka din, ka yi ƙoƙari ka dan san irin wayannan ƙananan abubuwa din da zai amfane ka, dole ne ka sani. To kaga babu wani abin rikitarwa, amma yana buƙatar me fahimta, ka fahimci abin tukuna. Yanzu lissafin da muka yi nan baka fahimta ba, sai ka je ka yi wani banzan lissafin ka, je ka haɗa panel, ka haɗa solar, kuma bai yi ba, ka zo ka yi ta surutu, kai ne baka fahimci lissafin ba. To ana buƙatar fahimtar amfani da na'urori, yaya efficiency yake, yaya wato margin da za a ƙara ɗin da ake faɗa maka, percent nawa za ka ƙara, yaya wannan yake aiki, me bambancin peak da kuma continue, me bambancin rated. In baka san irin wannan ba, to ba za ka iya haɗa solar mai kyau ba. Abu na gaba, tabbatar da irin load. Sai ka san load ɗin ma ya yanayin jan wutansu, shin masu power factor da yawa ne ko masu power factor kaɗan. Power factor akwai lissafinsa, amma mutum mai girka solar ne yana so ya ba kansa sauƙi, kawai ya sai irin mita na watt meter, wanda in ka zo ka sa duk load ɗin da ka sa zai nuna ma komai, har ya nuna ma power factor. Kar ka ce akwai tsada, in dai kana samun kuɗi, aikin ka ne, to ka siya kawai. Yauwa, gwara mutum ya siya, saboda in ka je wani waje ka girka musu sola, sai ka auna duk komai sai ka bari. To tabbatar cewa ka san tsarin load ɗin. Sannan abu na gaba, zaɓin kaya da suka dace. Duk abin da ka zaɓa ɗin, solan ka original ne, cable sun dace da abin nan ɗin, inverter ya dace. In aka samu matsala ɗaya, to wannan lissafin duk suna iya rushe. Shine matsalan calculation. In ka samu matsala ɗaya, duk za su rushe. To wannan shine ƙarshen wato darasinmu na yau kenan. Mun yi darasi har gashi nan guda huɗu akan abin da ya shafi lissafin menene da farko load ɗin gida, sai ka zo ka yi lissafin batir, na uku kuma lissafin inverter, na huɗu kuma solar. To za mu tsaya nan insha Allah. A darasi na gaba na gobe sai mu tashi akan sashi na huɗu, wato babi na huɗu kenan, yadda ake zaɓen ingantattun kayan da a kaya da kamfanonin sola. Idan ka je, ba mamaki kamfanonin solan suna da yawa, sola ɗin kala kala kala, brand da yawa. To ya za a yi in zaɓi mai kyau ko kuma wanda na san garanti ne aka zaɓa ba za a ji kunya ba?
To irin wannan yawanci ana samun matsala, ba mamaki ka je ka sayi wani fake, a zo ana samun matsala. Insha Allah gobe, kamar yadda kuke gani, darasin a shi zai tashi. To mai sauraro, wannan darasin yana zuwa ma ne a kan channel namu na Shortcut Computer, ko kuma a group ɗin da muka buɗe na ɗaliban a Shortcut Computer ko kuma Solar Advance 2. Idan har kana son wannan darasin da sauran irin darasi irin na solar irin wannan, dole sai ka je ka yi mana, wato ka je ka yi musharaka da mu a Telegram ɗin, mana a yi rajista, domin muna buƙatan wannan kuɗin registration ɗin za mu sayi inverter. Allah ya taimaka, yanzu mun ba da ɗaya cikin uku, to muna buƙata mu je mu ba da sauran. Kamar yadda na faɗa, na ce biya uku zan yi, a je a ɗauki wannan inverter don a zo a yi practical a kai. Don haka muna buƙatan wanda za zo su shiga, mu samu kuɗin da za mu sayi wannan kayan aikin, saboda mu yi aiki yadda ya dace. Ba na son karatun late a Zoom. Idan kuma baka tare da mu akan channel namu na YouTube, to ka je ka yi subscribing. Insha Allah watan wata rana za ka samu wannan abin a free in lokacin sai wuce. Wassalamu